Tabbata a gare ku ya ku ‘yan uwana a manzon Allah. Muna neman tsari da ɗauki ga mai shiryar da wanda ya so a sanda ya so. Yau ma ‘yan uwan nan taku ce, Safiya Abdullahi Ambato daga saƙon Ambato. Ambato kayan Allah, gidan soyayya ta manzon Allah. Samar da abubuwa guda uku zai taimake mu wajen gaskata abubuwa da suke fita daga bakunanmu. Abu na ɗaya shine dasa madubin kallon ɗabi'un manzon Allah a zuciyarmu. Abu na biyu, mu so annabi don annabi, kar ku nema yabo kuma kar ku ji tsoron zagi. Abu na uku, muna da tabbacin duk inda muke ambatan manzon Allah yana zuwa gurin, me yasa ba za mu riƙa ladabi ba? Tsira da amincin Allah tabbata ga Ubangidan halitta. Sanadin samar da tsokar da ke kulawa da mu a koyaushe, muna nufin Sayyada Fadimatu Zahra'uwa, suna samar da rayayyen rayuwa a cikin rayuwarmu. Ana son Sayyada matuƙar so wanda ba a juyawa, rai da ciki ake bata, kuma da abin da ran ya mallaka. Hujjar ma'anar ita ce, kamar wannan hadisin da Manzon Allah sallallahu wasallam yake magana akan abubuwa guda uku. Hubbun nabiyukum, mu so annabinmu, wa hubbu ahli baiti, da son iyalan gidansa, wal qira'atul Qur'an, da karatun Alqur'ani. Duk wanda ya riƙe wannan yana cikin inuwar Ubangiji rana ta ƙarshe. Allah ya ba mu, Allah ya mu so annabin.